Jinin jikina ne, masoyiya, ya masoyiyata. Jinin jikina ne, masoyiya, ya masoyiyata. Jinin
A zahirin gaskiya ba yau ba ne ganina da ke na farko. Tun ganin da nake miki zuciyata ta kama da sanki, amma na rasa ta hanyar da ya kamata in sanar miki. Sai yau Allah ya bani iko da dama na ganki, har na biyo ki na ga gidan da zaki shiga. Don haka ni dai da farko sunana Kabir, sunan mahaifina Alhaji Abbas. Don haka a wannan nahiya ba wanda bai san sunansa ba. Don haka sunan babana ya zagaye ƙasa ƙasa, bare bare ma cikin ƙasar mu Najeriya. Don haka ina so ni ma na ji sunar malamar.
Ni suna na Zara.
Allah sarki, Fatima Zara. Zara babban suna ne, sunan da kowa yake alfahari da shi. Wata ma da taurari duk suna ƙarƙashin shi ne. Gaskiya na yi na'am, na yi mubaya'a, zuciyata ta karkata zuwa gare ki. Rasa ki a rayuwata ba ƙaramar babban matsala ba ce, samun ki a gare ni ba ƙaramar dama ba ce. Ba abin da zan ce da Allah, ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya, Malama Zara. Gaskiya ni dai ina son ki, ina son ki, soyayyar da ba zan taɓa iya misalta kamar sa ba a faɗin duniyar nan.
To, a gaskiya na ji daɗi da jin kalamanka kuma na gode sosai.
Ni ne da godiya.
Kuma ga komai nufi ne na Allah, ba damuwa. Nan gidanmu ne, gidan mahaifina ne. Duk sanda kake son gani na, ƙofa a buɗe take, za ka iya zuwa.
Gaskiya na yi farin ciki sosai, na gode. Ba abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa soyayyar mu da haɗuwar nan ta zama haɗuwar aure. Na gode. Amma before in tafi, zan iya samun contact number naki?
To, ba damuwa.
Jinin jikina, sanyin idona, na mallaka miki kaina, ke ma mallaka min. Na mallaka miki.
Kabir!
Na'am, Daddy.
Zo nan.
Ok, ga nan zuwa. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. To kai na ga tun da ka riga ka gama makaranta yanzu, ya kamata kafin ka samu abin yi, ka fito da wacce za ka ɗan samu ka zauna da ita, wato abokiyar zama. Eh, sai a maka aure kenan ba?
Ok, daman Daddy ban faɗa maka ba ne. Jiya da na fita Allah ya haɗa ni da wata baiwar Allah. Wato Zara. Gaskiya ganin da na mata, Daddy, tana da kamala. Kuma ita ce macen da ya kamata a ce Allah ya mallaka mu ita a madadin mata. Gaskiya Daddy, mun fahimci junarmu sosai. Haka zalika na yaba da natsuwarta da tarbiyyanta, domin gidansu babban gida ne. Ba ƙarya Daddy, kamar yadda muke da tarbiyya haka zalika gidan nan nasu za a iya kunnen doki.
To, Su ita 'yar gidan waye kenan?
Gaskiya Daddy. Ok, gaskiya Daddy, lattin da ne kenan ban tambaye ta ba, amma ni kam na faɗa mata ni ɗan gidan waye.
To ya kamata sai ka ku yi magana da ita, sai in ji ko ita 'yar gidan waye, so sai in je in sami manyan nata sai mu zauna.
Ok, babu damuwa Daddy, na gode sosai.
Jinin jikina.
Kai Usman! Usman, kana ina ne?
Na'am, Daddy.
Zo mana.
Ina zuwa.
Na magana ciki ne?
Sana baba, wallahi na ɗan je wani wuri na dawo ne.
Wato ka sa abin da ya sa na kira ka?
A'a, Daddy.
To na lura da irin mu'amalar da kake da abokananka da sauran wasu al'amura naka na sa ido. Ka ga dai ka gama makarantar nan tuntuni.
Na gama, Daddy.
Na ɗora ka akan harkan kasuwanci kuma ka ƙi ka mai da hankali.
Wallahi matsala a samu Daddy.
To na gaji da irin waɗannan abubuwa. Shine nake maka nuni da ka fito da matar aure a yi maka aure. Ƙila za ka fi yin hankali.
Jinin jikina.
Jikina, masoyiya, ya masoyiyata. Jinin jikina, sanyin idona, na mallaka.
A baiwa Allah ji mana. Tintini na daɗe ina ganin ki, zuciyata ta kasa natsuwa. Ina ta addu'a Allah ya kawo ranar da za mu haɗu da ke. Sai gashi Allah ya haɗa ni da ke a daidai lokacin da nake buƙata. Da farko dai sunana Usman. Na kasance ɗan gidan wani attajiri ne mai suna Abdulhafiz. To gaskiya na daɗe ina son ki. Tun lokacin da mahaifina ya nemi na nemi matan aure, na ji zuciyana ta natsa akan cewa ke ce nake buƙatan ki zama matata. To amma hakan sai da amincewanki, shi yasa nake addu'a da fatan dai zan sami shiga.
Ni sunana Fatima.
Ke?
Kuma gidanmu yana nan baya.
Oh.
Nan na zo ne zan je wurin wata ƙawata.
Ok, dama na daɗe ina yawan ganin ki kina ɗan bi ta hanyar nan, shi yasa ni ma na biyo. To amma tunda Allah ya haɗa mu, to dama abin da nake so kenan. To
Shikenan, ba damuwa.
Yawa.
Ka san shi komai na Allah ne.
Eh, haka ne.
Ba matsala. Kamar yadda na maka bayani ga gidanmu can, duk sanda kake son gani na zaka iya zuwa ka gani.
Eh. To shikenan, na gode da wannan dama da ganin ki akwai siffan karramawa da mutunci, shi yasa ma na ganki na zo ina son A'a, wannan ba daɗin baki bane.
Kai kuma ga mun daɗin.
To amma in ba ki damu zan iya baki ki ɗan samun contact ɗinki, saboda kin san yanzu akan layi na ganki, kuma ya kamata a ce na zo gidanku.
To shikenan, babu.
Bari na baki wayata domin ki ɗan samun number ki.
To ba damuwa.
Jinin jikina, jinin jikina, jinin jikina, jinin jikina, jinin jikina, jinin jikina, jinin jikina.
Mata da Allah, duk da cewa na ga alamun yanzu zaki je Islamiyya ne, kina sauri. So amma dai akwai wani ɗan buƙata na da yake cikin rai na, tun da na ganki yanzu kin taho, na ga ya kamata a ci na tare ki na faɗa miki.
To.
Amma sai dai ban sani ba, sakamakon tun da kina sauri zaki iya ganin kamar zan ɓata miki lokaci, tun da yanzu gurin ƙaro ilimi zaki je ko na ce koyan ilimi. Yanzu na san kina jira ki ji abin da ya sa na tsare ki domin na furta miki a gare ni ki ji. Gaskiya ba komai bane, da farko dai sunana Umar Ya'u, ni kuma ɗan gidan Alhaji Kabiru ne. Na san cewa kina zaune dai a nan garin, za ki san waye Alhaji Kabiru. Abin da ke cikin zuciya na gaskiya shine tun da na ganki na ji na kamu da son a cikin raina. Amma zuciya na tana mun probability ya za a yi na tare ki na gaya miki. Sai na yanke shawara kawai na zo na same ki domin na faɗa miki. Amma ban sani ba, saboda kin san mata ko kuna da wuyan al'amari. Za ta iya yiwuwa sai na gama gaya miki duka wani abu da yake cikin raina, daga baya kuma ki zo ba ki yi amfani da shi ba, ko kuma na samu dai wani black result daga gare ki, kin gane? Yanzu ina jira amsa a gare ki.
To.
Ok, ina ta shikan zance kuma har yanzu ban tambayi sunanki ba domin na sani.
To, ni dai sunana Binta. Kuma nan ɗin daga gani gidanmu ne. Nan ne gidan mahaifina. Yanzu na fito ne zan je makaranta.
Ok, so babu matsala, amma ban ji sakamakon abin da na tambaye ki ba tun ɗazu a gare ki.
To, shikenan, babu damuwa. Kamar yadda na gaya maka, nan ne gidanmu. Duk sanda kake son ganina, za ka iya zuwa ka gani. Ba To yanzu ina sauri zan je makaranta ne. In ya so ko da namba ta ce sai na baka, duk sanda kake da buƙatar yin magana sai ka kira ni.
Ok, ba problem. Na gode sosai dan Allah. Na ji daɗi kuma irin wannan tarba da kika min.
Masoyiya, ya masoyiyata.
Na gode wa Allah da ya kawo wannan rana. Akwai kwanaki za mu ɗan je wani wuri da wani abokina, sai wata yarinya da nake bala'in so tuntuni kuma na ganta a daidai lokacin.
To dai mun haɗu da ita, mun tattauna komai, ta riga ta faɗa mun, ta ce tana so na, kuma ni ma na aminta da ita don tana da ladabi da tarbiyya. Yanzu dama abin da ya rage, ni zan zo in same ka in faɗa ma gashi, kuma ka kira ni ka mun wannan bayani a daidai wannan lokaci. To na ji daɗi, ita ma kuma ta sanar a gidansu cewa tana so na.
To amma ka san asalinsu? 'Yan gari ne ko zuwa suka yi?
Eh, 'yan gari ne baba. Dan tana gidan su a Malam Sa'adun nan ne. Wannan da can ɗan asalin gidan Malam Liman ne, wannan ake ce mai Gwabindan nan.
To.
Yawwa.
Yaron nan Gobinda?
Eh, to shine nan 'yan shi ne.
Na'am.
Yawwa, dan na yaba da tarbiyyanta, Daddy.
To alhamdulillah, yanzu kun riga kun gama daidaita kanku in ce ko?
Eh, mun daidaita kanmu, amma dai zan ƙara zuwa saboda dai ka san harkokin.
To ka je, abin duk da kuka yi da ita sai ka shaida mata cewa zan je zan samu mahaifanta don a samu a daidaita magana.
Ah, Daddy.
Tunda na fahimci dai kai ba za ka natsu ba, gara amma auren kawai, kai ka ƙi kasuwa, karatun kuma an riga an gama tuntuni.
Daddy, in dai an yi aure kuma ai lokacin natsuwa ya zo insha Allah.
Mallaka min.
Yadda kuka yi sai ka zo ka faɗa.
Mallaka miki kaina, ke ma mallaka min. Zana kare duka mutuncin kike ma hakan kike min. Tsantsar kulawa.
I'm very happy, abokina.
Dama fa tun sun na daɗe da ganin sai wani dariya kake ne.
Wai ka san me ke faruwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi na yi sabon kamu.
A ina?
Ai, da Alhaji, kai ka san me?
Wara uban nan. Kai.
Ni fa ko ina alfahari da babana Alhaji Abbas. In dai ya ce na je zan ga alkhairi, to fa ina ga.
Za ka gani ko?
Kai, ka san me? Ina zamawa. Allah ya haɗa ni da Zara. Zara. Kai, wallahi ina gaya ma yarinya.
Isa kwana biyu sai fara'a yake.
Fine
Sai fara'a yake.
Ka ganta ne kuwa? La ila, ni fa a lokacin da so ni da ita ma haɗa gan mu ɗaura auren mu.
To yaushe za ka zo mana da ita magana?
Sai dai daɗi ya ganni da ita.
Eh, yaushe za ka zo mana da ita magana?
Kawai ka bari, ni gaskiya wannan ganin ta sai da irin ku kai.
To ka san albishirin da zan maka ne? A'a, ka san difa akwai riƙon amana. Ka san albishirin da zan ma?
No.
Ai kaman ka san abin da ke cikin raina.
Allah kuwa abokina.
Ina fitan nan da na kai na ce da kai zan je gidan ball ɗin nan.
Eh.
Ai wani layi na biyu dama ko wata yarinya da mun haɗu, ina gaya ma wata yarinya da nake son tamawa.
Kai fa ka ce fa an haɗu fa.
Na tama ta, ina gaya ma. Na tsida ta, dama mai gida ya ce na fito da yarinya, dandanan na bi na je muka kwakwa. Zan zo ma da ita gayi na kanta.
Allah.
Allah kuwa.
Me sunan ne?
Ha, ai ina faɗa ma sunanta Fatima.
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 Na so gaskiya abin yayi kyau.
Wallahi duk mun yi kilashi.
A haba.
Ka san menene?
Kai ma ka kama kenan.
Ni ma na fito kwanaki na taho zan je can wurin makarantar nan da nake koyarwa.
Ka ce mun za ka je.
Yes, to lokacin nan ina cikin tafiya kawai sai na ga wata 'yar Islamiyya ta fito, ina gaya maka.
Ka ce ustaziya
Ta kyau. Eh, ta yaƙe ni fa.
Yayi.
Ta sa wani hijabi.
Eh.
Kawai sai na ji ban yi ƙasa a gwiwa ba, sai na je na same ta. In ce, "Kin gane, da Allah malama, ina so za mu ɗan yi magana ne." Sai ta ce, "Maganan me kuwa?" Sai na ce, "Gaskiya ni tun da na ganki kin sace ni." Ni ma fa ba da confidence na gaya mata ba, sakamakon a raina ina jin ka san dai mata.
Eh manna.
To kawai sai ta nuna ta amsa.
To ya kun yi za ka zo mana da ita ga
To kai ya sunan cikar taka ce?
Sunanta Binta.
Wow, kai, very clear. Wallahi sunan yayi kyau.
Fatima ga na Binta.
Allah ya biya. Kai Fatima, shi Binta, Allahu akbar. Allah wannan ma
To ka san me mutumin? Ka san na yi da ita fa minti 5 za mu haɗu da ita. Ni yanzu zan zo in bakwa.
Allah. Kai ni ma fa na wa.
Eh, ni fa ba sa ku wani yanzu ba. Allah na fa yarinya ne.
Ya Allah ji kawai sai ka zama, ni ma bara in je wajen.
Ok, ta ni ma yanzu zan hau mashin ne zan ƙarasa. Shikenan.
Ina yini?
Ya yi mama.
Lafiya.
Ya yi lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ah, san.
Ta mun dama bayanin zuwan ku. Ashe kuna tafi.
Wallahi kuwa.
To yayi. Bari in kira muku ita.
Ok, to.
Mun gode ma. Ai ka san me? Abin da ya bani sha'awa fa, amma Allah isa in naje gidan nawa a tarbe ni kamar yadda aka tarbe ka.
Amin. Gaskiya ba su da matsala da. Ai abokina, ina faɗa maka gaskiya gidan nan da tarbiyya sosai.
Ka san me ya ban mamaki?
A'a.
Ka duba yadda surukan nan taka ta karɓe mu. Mu gaishe ta, ta ce wai bari ta kira mana ita. Ai wannan abin yayi.
Wallahi ni tun farkon gamuwana da Zara na san lallai daga gidan mutunci take kuma yar tarbiyya ce sosai.
To Allah ya sa.
Haka zalika kaga yanzu mun gani.
Allah ya sa ni ma Fatima haka take.
Amin.
Dan gaskiya in dai Fatima haka take mun yi dace dan uwa.
Ba abin da zan ce da Allah sai dai godiya domin wannan baiwa ce. Ah, wa yake kiran ka ne?
Daddy ne.
Wow.
Yanzu haka za ka tafi ka bar ni?
Hello, Daddy. Na'am?
Eh?
To bari na zo mun yanzu nan, Daddy, ina zuwa. Ya kira ni wallahi zuwa.
Yanzu haka za ka tafi ba ta fito kun gaisa ba?
Ka ba ta haƙuri, ka ce dan Allah uzuri ne wallahi ya taso yanzu nan bari in Yawwa, ka gaida- Yawwa, sai mun haɗu.
To babu damuwa, abokina, sai mun haɗu. Amma ban ji.
Salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
An yi na lafiya?
Lafiya na wallahi.
Aka ce mun ku biyu ne, na ganka kai kaɗai.
Mu biyu ne wallahi, mun zo mun gaisa da mama. To kawai yanzu yanzu nan daɗin shi ya kira shi. Emergency, yana son ganin shi.
Ayya, na so mu haɗu da shi.
Wallahi kin san komai nufi ne na Allah. Allah bai so hakan ba.
Eh, haka ne. Haka ne.
Sai dai zuwa haɗuwa na gaba kuma.
To shikenan, ba damuwa.
To ya kwana da yawa?
Wallahi alhamdulillah.
Kin ga kwana 2 ban samu leƙuwa ba.
Wallahi dai na ji ka shiru.
Wallahi kin san harkan karatu, na je na ƙarasa na an so takarduna.
Ayya.
Jiya ma muna fira da Daddy, yake min magana akan aure, na ce a Daddy ai an gama komai domin na samu Fatima Zara.
Rana ba ta karya gata.